الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ci gaba da bayani akan yaƙin Uhud, wanda mun zo ƙarshen yadda aka yi yaƙin, kuma ana faɗar sharhi da abin da ya faru ta ɓangaren musulmi da kuma ɓangaren Ƙuraishawa, wanda suka zo da bataliya ta mutum 3,000, mutum 700 suna sanye da sulke, 200 suna kan doki, 3,000 a kan raƙumi, mata 'yan ziga mutum 15, sai maroƙa akwai Abu Azza, wanda mun ji bayanin yadda ta ƙare masa. Wanda suka jagoranci wannan bataliya akwai Safwan bin Umayya, wanda daga baya musulunta, akwai Abu Sufyan, wanda daga baya shi ma ya musulunta, akwai Abdullahi bin Abi Rabi'a, shi ma ya musulunta, akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, akwai Khalid bin Walid. Waɗannan su ne manyan jagorori. Hatta ita Hindu da shi kansa Wahshi, duka waɗanda suka yi barna a gurin nan, da yake addini na Allah ne, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, sai da Allah ya shirye su. Shi yasa duk irin barnar da mutum kaga yana yi, in ba gani kai ya mutu akai ba, kaka yanke masa ƙauna. Haka duk kirkin da kaga mutum yana yi, in ba gani kai ya mutu akai ba, kaka yi masa shaida. Mutumin kirki yana iya canzawa ya koma mutumin banza, haka mutumin banza yana iya canza ya koma mutumin kirki. Da haka wal aqibatu lil muttaqin, da ƙarshe ake wa mutum hukunci. Yasa kowa yake addu'a Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, saboda ƙarshen shine. To an faɗi cewa ɓangaren musulmi ba su da yawa, mutum 1,000 ne baki ɗaya. Daga baya 300 suka gudu saboda munafukai ne, suka bar 700. Akwai tutar Ausu a hannun Usaid bin Hudair, akwai tutar Khazraj a hannun Al-Hubab bin Al-Munzir, akwai tutar Muhajirun a hannun Mus'ab bin Umair. Sannan masu tsaron Madina akwai limamin Madina Abdullahi bin Ummi Maktum. Biyar na abubuwan da suka kashe na kuɗi domin su yaƙi musulmi. Bisa allazina kafar yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Kafirai suna ciyar da dukiyarsu don su hana addinin Allah. Allah ce za su ciyar da dukiyar kuma a rinjaye su. Tilka hiya gazwatu Uhudin, darasi na 62 kenan. Wannan ita ce yaƙin Uhud bi jami'i marahiliha, da dukkan matakanta, wa tafasiliha, da kuma bayaninta daki-daki. Waɗalama bahasal bahisuna, da yawa masu bincike sukan yi bincike su ce haula masira ko masiri hazihil gazwa, menene makomar shi wannan yaƙi? Hal kana hazima amla, shin an yi nasara an karya musulmi ko ba a karya su ba? Wallazi la yashukku fihi, ya ce abin da ba a shakka a cikinsa, la yushakku fihi, abin da babu shakka, anna tafawuq al askariya, wato rinjayen ɓangaren yawan mayaka da dakaru, fi safhati thaniya, a ɓangare na biyu, min alqitali, na ɓangaren yaƙi, kana lil mushrikina. In aka duba yawan mayaka za a ga cewa an ninka musulmi sau uku. Su suna da 3,000, musulmi suna da 700. Kun san kusan ninki huɗu kenan. Kowane musulmi yana yaƙi ne da mutum huɗu. Kun san ku in ba Allah ba zai ba da nasara a nan? Wa man nasaru illa min indillah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzilkum faman zal ladzi yansurukum min ba'di. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wa annahum kanu musaitirina ala sahatil qital, Kuma su suka mamaye filin dagan, sun ninka musulmi kuma sun mamaye su, sun fi su yawa na adadi, sun fi su yawa na tanadi, sun fi su yawan makamai, sun fi su yawa. Kuma su suka biyo musulmi har gida, tunda har Uhud suka zo, Uhud kuma a cikin Madina yake. Wa anna khasaratal arwah wan nufus kana fi janibil muslimina akthar. Sannan ka duba yawan waɗanda aka yi asara dangane ga yawan wanda aka kashe, musulmi sun rasa mutum 70, su kuma sun rasa 36. 36 aka kashe ɓangaren Ƙuraishawa, su kuma sun kashe wa musulmi 70. Kaga kusan rabi kenan, sun ninka biyu na yawan da suka kashe wa musulmi. Wa anna ta'ifata min al in hazamat qat'an, kuma tabbas abin da ya faru, wasu daga cikin musulmi sun gudu. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhu. So wasu sun gudu, kuma Allah ya ce ya yafe musu. Wa anna daffatal qital kana fi janibil muslimina aksar wa afda. Sannan kuma asarar rayuka da kuma tsananci ya fi a ɓangaren musulmi. Wa anna dafatal qital jarat li salihil jaysh makki. Sannan kuma ƙararrawar yaƙi ko kuma juyawar yaƙi ta a ɓangaren su mushrikai. Lakin hunaka umurun tamna'una min an nu'abbira an kulli zalika bin nasr wal fatih. Duk da haka cewa sun fi mu yawa, sun fi mu yawan makamai, wasu daga cikin mu sun gudu. Abin da yake sa cikin mu saboda musulmi ne, mu abin ya shafa. Da muna nan da mu za a yi wannan insha Allah, tunda muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kun san ba zai tafi wani guri ba tare da mu ba, don mun zo a baya ne. Amma da Allah ya halicce mu a cikin sahabbai, da muna wannan filin da mu za a yi wannan yaƙi. Shi sa nake jingina abin gare mu cewa mu musulmi mu 700 ne a wannan gurin, su ko ɓangaren can 3,000. Sannan da aka tashi yaƙi sun fi mu yawan makamai, sun fi mu yawan adadi. Sannan kuma wasu daga cikinmu sun saba Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce mutum 50 su hau kan dutse kar su sako, ko ana nasara da mu ko muna nasara, ku yi zaman ku a nan. Shine abin da Allah ta'ala ya faɗa, walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idnihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Abinda ya jawo Allah ya gaya mana zai ba mu nasara, kuma ya fara ba mu nasarar. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hau Jabalul Rumat ko Jabalul Ainain, kar ku sakko, ko mu muke nasara ko su suke nasara, kar ku sakko, ji Annabi sallallahu alaihi. Kamata yayi ka a sako din, amma da yake Allah yana jarabtar mutane, a ce su yi su ƙi, a ce su bari su ƙi bari. Wannan sabawa umarnin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka sako shine ya jawo aka ritsa su, aka ritsa mu ta gaba ta baya. Sai haka amma malai ce duk da haka ba za mu iya cewa sun nasara akan mu ba, saboda kuka tambayi amsar da Abu Sufyan yayi cewa hal fikum Muhammad wa hal fikum Umar, Abubakar wa Umar, da ya ji shiru sai ce a waɗannan duk sun mutu. Sai Umar ya kasa haƙuri ya ce a'a, suna nan da ransu, Annabi alaihi salatu wasalam yana nan, Abubakar yana nan, Umar yana nan, Allah ya wanzan maka da abin da zai ci gaba da ɓata maka rai. Sai ce to za ku tarar da gawawwakinku an musu kaca-kaca, an musu filla-filla, an daddatsa su. Ban yi umarni a yi haka ba, kuma da aka yi abin bai dame ni ba. Sai kuma yake cewa yaƙi jan guga ne, yawmun lana wa yawmun alaina, wata ran taku wata ran tamu, alharbu sijal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku bashi amsa mana. Suka ce me za mu ce? Yace ku ce qatlana fil janna wa qatlakum fin nar. Eh, a Badar mun kashe muku mutum 70, a Uhud kun kashe mana mutum 70, amma ku shina namu suna aljanna don sun yi imani da Allah, naku suna wuta don mu su yi imani da Allah ba. Sai ce Al-Uzza lana wala Uzza lakum. To ni muna da gunkin Uzza, ku kuna da gunkin Uzza?
Sai Annabi ya ce ku bashi amsa. Suka ce me za mu ce? Ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Ce Allah mu muna da Allah, ku ba ku da Allah. Da kun ga musulunci in aka taba shi ya kamata ya dinga ba da amsa. To shi yasa ya ce Allahu maulana wala maula lakum. Da aka ya ce ba za mu iya yanke cewa wa mimma la shakka fihi anna al-jaysh al-makkiya lam yastati ihtilala ma'askar al-muslimina. Yace abu na farko shine duk da su suka yi nasara amma ba su iya mamaye ko ina sun mamaye musulmi sun kore su ba. Don abin da ake cewa nasara shine ka karya makiyinka kuma ka zauna a gurin shi ya tafi. Sai zama su suka tafi suka bar musulmi a gurin. Wannan ne ma sa suka samu damar binne shahidanmu mutum 70 ɗin na aka binne su. Da yake ba a gida ba ne, ba yawan likafani, kowa sai ji a ja mayafinsa a yi masa likafani da shi. Kuma aka dinga haɗa uku biyu a cikin kabari ɗaya. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa ya fi hadda Qur'ani? In an faɗa sai ce a sa shi a gaba, sai a zuba ragowan a baya, sai a sa ragowan a baya. Haka aka dinga binne mu musulmi a wannan lokaci. Wa annal miqdar al kabira min al jaysh al madani lam yaltaji ila al firar. Kuma ya ce mafi yawan musulmi ba su gudu ba, yan kaɗan ne suka gudu, kuma Allah ya ce ya yafe musu bayan sun dawo. Mal irtibaki shadid, tare da gumurzu mai tsanani, wal fawdal amma, da kuma wato rudewa da aka yi gaba ɗaya. Bal qawama bil basala, sun yi fito na fito da jarumta, hatta ta jama'a haula maqarri qiyadati, ya suka tattaru a ƙarƙashin inda Annabi yake jagoranci. Wa anna kifata lam tasqut, sannan ko ɓangare na musulmi bai faɗi ba, ila haddi an yudarijahul jayshul makki, ta yadda za a ce an fatattake su sun fita da gudu. Wa anna ahadan min al-jaysh Madina lam yaqa fi asar al-kuffar, sannan ba su ci nasarar kama ko mutum ɗaya a matsayin fursunan yaƙi ba. Muku a Badar mun kama fursunonin yaƙi, su ko ba su iya kama fursunan yaƙi guda ɗaya ba. Wa annal kufara lam yahsulu ala shay'in min ghanaimil muslim, sannan ba su iya cin ganiman mu ba. Kun ga waɗannan abubuwan da malai ya kawo guda biyar. Na farko, ba su iya ƙwace gurin ba, ba su iya mamaye gurin ba. Na biyu, ba su iya tsayawa sun yi wani biki na murna a gurin ba. Na uku, ba su ci nasarar kama ko mutum ɗaya daga cikinmu musulmi ba. Na huɗu, ba su ɗebi ganima daga gare mu ba, dama suke fitowa da dukiya. Sannan na biyar, musulmi sun samu daman binne dukkan matattunsu gaba ɗaya, su kuwa nasu matattun a nan suka ba su guda 36. Shi yasa da suka kama hanya sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tura ɗan rahoto, ya ce ka duba mana shin sun hau kan doki ne ko sun hau kan raƙuma. Idan sun hau kan dokuna to za su sake kawo mana hari sai mu shirya. In kuma sun hau kan raƙuma to shi raƙumi ana yin doguwar tafiya da shi ne amma ba a yaƙi a kansa. Amma in kana son kai tafiya daga nan har zuwa Madina to ka hau raƙumi, ka tafi da shi a hankali har Madina zai kai ka. Sai ya ci kilomita 5,000 ba abin da ya shafe shi, inda yana ɗan samun ƙaya yana sha da ɗan ruwa. Shi yasa Bahaushe yake cewa raƙumi ya sha ruwa balle ya yi azumi. In ya zo zai sha da yawa, in ya sha da yawa sai ya mako guda yana amfani da ruwansa. Kuma in ya shiga sahara sai ya dinga cin ƙaya, in iska ta taso kuma yana da gilas ɗin da zai rufe idonsa. Haka halittar da Allah ya masa kenan. Sai Allah ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Yaya ka kalli raƙumi ka ga ayar Allah. Da haka waɗannan dalilai malam ya kafa hujja da su cewa ba su ci nasara ba. Sannan wa annal kufara lam yaqumu ila safati thalitha min al-qital ma'a anna jaysh al-muslim yazal fi ma'askarihi. Sannan ya ce abu na shida, ɓangaren kafirai ba samu daman shiga ɓangare na uku ba na yaƙi, shine yadda suka bar musulmi suka ci gaba da zama a sansaninsu. Wannan ne ya qimu bi satil qital yawman aw yawmayn aw salasata ayyam, ba su iya yin kwana ɗaya ko biyu ko uku a filin daga ba, sun tafi nan take. Kama huwa da Abul fatihina fi zalika zaman.
Kamar yadda wanda suka yi nasara sukan tsaya a gurin a biki ma na samun nasara. Bal sari'u aw sara'u ila al-insihab, sun yi gaggawar janyewa, wa tarki sahatil qital, da barin filin daga, qabla an yuharrika hal muslimun, an yatruka hal muslimun, kafin musulmi su bar gurin. Walam yajtari'u ala dukhuli fil Madinati li nahbi zarari wal amwal, sannan ba su yi tsaurin kai na su shiga Madina su ɗebi dukiya ko su kama mana 'ya'ya da mata ba, ma annaha ala bu'udi iddati khatawatin fa hasab, tare da cewa ɗan taku kaɗan za su shiga Madina. Wa kana maftuhatan wa khaliyatan tamaman, sannan ba kowa a Madinan, duk sahabbai sun fito, munafukai ne suka rage, sai mata, sai yara, sai yan gadi yan kaɗan da aka bari. Su sa iya cewa tunda mun karya su a Uhud, bari mu shiga Madina mu kama matansu da 'ya'yansu. Kaga duk Allah bai ba su wannan basirar da wannan hikimar ba. Kullu zalika yu'akkidu lana, malai ce wannan duka yana tabbatar mana karfafawa, anna ma hasala li quraishin lam yakun aksara min annahum wajadu fursatan. Abin da ya faru bai kawai ƙetare cewa sun samu wata dama ba, najahu fiha bi ilhaqil khasa'ir al fadiha lil muslimin, ko sun samu damar da suka afkawa ɓangaren mu na musulmi asara mai girma, shine ta hanyar kashe mana mutum 70. Ma alfashal fi ma kanu yahjifuna ilayhi min ibadatil jaysh Islami, tare da rashin samun nasara akan abin da suke nufi na ƙarar da musulmi ko kuma kashe manyan jagorori. Kuma su harinsu Abubakar, Umar, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba da amur ta ɗauye ba san sun wa musulmi ƙawanya, ta ɗauye sun musu ƙawanya. Wa kasiran ma yalqal fatihuna bi misli hadhihi al-khasa'ir allati nahala al-muslimun, ya ce da yawa waɗanda suka yi nasarar buɗe gari sukan samu irin wannan asarar da musulmi suka sama. Amma an kana zalika nasaran wa fatahan fa kalla wa hasha, ya ce amma a ce sun yi nasara, ba su yi nasara ba. Kuma abin da ya sa ma ɓangaren musulmin Allah ya cika musu alkawarinsu, su suka karya ka'ida, shi kuma Allah ka'ida ya ɗora ma kai, sunna ya ɗora ma kai, sunnatallah walan taji sunnatullahi tabdila. Allah ya sa maka abu uku, duk in kana son ka yi rayuwa mai daɗi to ka tsaya kan abu ukun nan. Na farko addu'a, duk abin da za ka yi ka yi addu'a. At-tawakkul, ka dogara ga Allah. Al-akhdh bil asbabil mashru'a wal mubaha, sannan kai riko da sababi. In kana neman kuɗi ka tafi kasuwa, in kana neman ilimi ka tafi makaranta. Kaka zauna a ɗaki kana ya kuɗi, ya kuɗi, ya kuɗi, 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 kuɗi. To kuɗin ta ina za su zo? Tunda ba zubo su za a yi daga sama ba. Dole ka tashi ka tafi kasuwa, kafin ka tafi ka ce Allah ina son ka buɗe min, sai ka siya ka siyar ka samu riba. Ka siya abu kaɗan ka siyar da riba, sai ka kuɗin suna ta zuwa kaɗan kaɗan har su taru. In kana son ilimi sai ka tafi makaranta bayan ka yi addu'a, Allah ina son ka ban ilimi, kuma sai ka ɗau littafi. Da ka je sai Allah ya buɗe maka ƙwaƙwalwa, ana yi sai ka ga kana ganewa kana riƙewa. To shine al-akhdh bil asbab, fa atba'a sababa, fattaba'a sababa. So ba za ka zauna a guri ɗaya ba ka yin abu kuma ka ce kana son ka same shi ba. Sannan ka dogara ga Allah cewa Allah ne kaɗai zai baka, ba wayanka ko dabararka ba. Sannan ka yi addu'a. Waɗannan abu uku, addu'a wa tawakkul wal akhdh bil asbab al mashru'a wal mubaha, kai riko da sababi na shari'a da kuma sababi da aka halatta shi a shari'a. To da mutum yayi wannan, ko mai kasa gaba sai kai nasara da izinin Allah. Bal yu'akkidu lana ta'jila Abi Sufyan fil insihab. Wannan yana tabbatar mana cewa Abu Sufyan ma yayi gaggawa janyewa dan a tsorace suke. Wal insiraf, da komawa gida. Annahu kana yakhafu ala jayhihi al ma'arrata wal hazimata, yana jin tsoro ga bataliyarsa na tawaya da kuma karaya. Law jarat safhatun thalitha min al-qital, da an shiga shafi na uku a cikin yaƙi din. Wa izdada zalika ta'akkudan hina nanzuru ila mawqifi Abi Sufyan min gazwati Hamra al-Asad. Yace wannan zai ƙara ƙarfafa mana in muka yi duba zuwa ga matsayin da Abu Sufyan ya ɗauka a lokacin da aka yi yaƙi na biyu, shine gazwati Hamra al-Asad, wanda suka ce za su dawo su kawo hari. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce iya adadin waɗanda suka fita su sake fitowa. Ka imani malam, in ka same shi ka gama komai. Ka fita yaƙi yanzu nan ka dawo da rauni, kuma a ce ka sake shiryawa kai da kai raunin ka fito. Duk wanda bai je ba kada ya fito.
Iya waɗanda aka ji raunin ake kira su sake fitowa. Allazi nasjabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh lillazina ahsanu min wattaqaw ajrun azim. Allah ce iya waɗanda suka fita yaƙin nake so su sake fitowa. Wani har ya je an ɗora shi karyewa yi, sai ya cire karan ya ce an ce a sake fitowa. Da haka ba magana karan ɗori, a cire shi. Wani targaɗe aka yi masa, an kira mai gyaran targaɗe, sai aka ce sake fitowa. Wani kunne aka yanke masa, an zo ana ɗinkewa, sai aka ce kuma a fito, sai ya ce a bari ɗanke kunna a sake fitowa. Iya masu raunin Allah ya ce ku nake so ku sake fitowa. Wanda bai biyo ku a farko ba kai ya fito. Sai ka ce a ka ɗauko a ce ka fita a farko, a ce a to yi zaman ka. Iya waɗanda suka ji ake so sake fitowa. Min ba'd ma asabahum alqarh. Alqarh ciwo, rauni. Bayan sun ji rauni Allah ya ce suka amsa kirana. Malam, sahabbai na daban ne. Wani ca to a bari ma mu warke mana, a bari ma mu dan huta mana, a bari mu huta. Allah yanzu nan ka fita yaƙi an kashe mana mutum 70, mun sha da kyar, kuma a ce mu sake fitowa. Kuma waɗannan dai adadin nasu dai su ne za a sake tara, kuma adadin namu da su 700 ne, yanzu an kashe 70. Su waɗancan suna da 3,036 ne kawai babu. Kuma a ce aka sake fitowa, Allah ya ce ku sake fitowa. Suka ce kuma mun fito ɗin, ga mu nan. Da su suka ce sun fito ma a littafin su sai mu ce ko kun ziga kanku. To alqur'ani ne Allah ya faɗa, allazi nastajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani ya sa ka gaba ka ɗau wannan wuridin sai ka gama da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ka ɗauke fayil ɗinka daga ƙasa ka mai da shi sama. Me kun ka kai ƙara wajen 'yan sanda ko wajen SS ko kaza, sai ka ɗau ƙara ka kai wa Allah. Shine ma'ana hasbunallahu. Na ɗauke fayil ɗina daga ƙasa na kai shi sama, na ɗauke ƙarata daga ƙasa na kai ta sama. To a ƙasa ma kana sa ran a taimake ka, balle a sama. Ka kai ƙara wajen jami'an tsaro su taimaka maka, balle ka kai wa jami'in tsaron gaba ɗaya, shine Allah, shi ke tsaron kowa. Wallahu khairun hafiza wa huwa arhamur, shine khairun hafiza, fiyayyen mai tsaro mai kiyayewa. Bisa an ka san Allah, abubuwa da yawa zaka huta da su. In baka san Allah ba to sai kai ta shiga matsala. Wa izan fa hazihi al-ghazwa inma kanat harban ghaira munfasila. Ita wannan yaƙin ita ma yaƙi ce ba da zaman kanta take ba, ita Hamra'ul Asad ci gaba ne. Akhadha kullu fariqin bi qistihi wa nasibihi min an-najah wal khasara. Kowane ɓangare in ka kalle shi akwai ta ɓangaren da ya nasara, akwai ta ɓangaren da ya faɗi. Kuma dama wai nasara ba shine a kai ka ƙasa ba, a kai ka ƙasa baka tashi ba shine aka yi nasara da kai. Bisa aka ce da kai faɗa da mai naci, ƙara kai faɗa da mai ƙarfi. Shi mai naci shi kake duka amma kuma ya ƙi haƙura. Kai da kanka zaka ce don Allah a raba mu. Kana faɗa da mai naci. Mai naci fa ba ƙaramin matsala ba ne. Ka wurgar da shi ƙasa ta suke taso ya rirriƙe ka. Ba dukan ka zai ba amma ya riƙe ka kankan yana kuka, wallahi ni ba zan yadda ba. Aka sake kwaɗa masa mari ya faɗi, ya sake tasowa ya riƙe ka ya ce wallahi ban yadda ba. Kai da kanka zaka ce don Allah jama'a taimaka a raba mu da mutum. Kuma duk sanda ya ganka sai an sake taso faɗan. Ba ruwansa da kai duka ka bubbuge shi ya faɗi, amma in ya tashi zai sake riƙe ka. To wannan ya fi wahalar faɗa. Su da aka nasara tana da fuskoki da dama da za a iya cewa Ƙuraishu sun dai kashe mana adadi mai yawa amma dai ba su yi nasara ba. Thumma hada kullum minha anil qital, sannan kowa kuma ya kauce ma yaƙi a karo na biyu. Min gaira an ya firra an sahatil qital, ba wanda ya gudu, kowa yana nan a filin daga, su ne suka janye suka tafiyar su, ba wai sun kora musulmi ba ne ko sun kashe su baki ɗaya ba. Wa yatruka maqarrahu lihtilal al adu, balle ya bar sansaninsa don maƙiyi ya mamaye. Wa hadha huwa ma'anar harb ghayr al munfasila.
Wannan shine ake kira yaƙi wanda take ba rababbiya ba. Wa ila haza yashiru qawluhu ta'ala wa la tahinu fi ibtigha'il qawm. Allah ya ce kar ku yi rauni wajen haɗuwa da su. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun. Idan kuna jin raɗaɗi, su ba suna jin raɗaɗi. Sannan bambancin ku, wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Kuna fatan wani abu daga Allah wanda su ba za su same shi ba, sa fatan wannan shine samun aljanna da samun lada. Faqad shabbaha adul askariyina bil akhar, faqad shabaha adul askariyina bil akhar fi ta'allumi wa iqa'il alam. Yace kowane ɓangare na mayaƙan na askariyai ne, ɓangaren nan na mayaka guda biyu yayi kama da ɗayan. Su sun yi kama da musulmi suna jin raɗaɗi, su ba musulmi suna jin raɗaɗi. Allah ya ce kowa ya ji raɗaɗi a wannan yaƙi, sun ji raɗaɗi. Allah ya ce kuma kun ji raɗaɗi. Wala tahinu fi ibtigha'il qawm wala tahinu wala tahzanu wa antum al'alawna in kuntum mu'minin. Allah ya ce kakku bakin ciki, kakku tsorata, ku ne a sama in kuna fa da imani. So imani shine sharaɗin. In imani ya rauni ba za ka zama a sama ba. Yanzu abin da ya sa muka dawo ƙasa a tattalin arziki, muka dawo ƙasa a siyasa, muka dawo ƙasa a shugabanci, muka dawo ƙasa a komai, rashin riko da imanin da Allah ya ce mini, watsi da dokar Allah da shari'ar Allah da addinin Allah da tauhidi da sunna, shi ya mai da mu ƙasa. Halayenmu da suka lalace, mu da ya kamata mu fi kowa alkawari, mu ne ba mu da alkawari. Mu da ya kamata fi kowa gaskiya, mu ne ba mu da gaskiya. Mu da ya fi kowa riƙon amana, mu muke cin amana. Mu da aka ce kan mai hasada, la ta hasadu wa la ta bagadu wa la ta dabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. A junan musulmi muke yaƙar juna. Duk wanda ya samu sai an kai shi ƙasa. Da kaga dan uwanka da mota sai kai tsaki, me ka ce kai alhamdulillah an ci gaba, sauratawa. Sai ka ce ina ma ta sama ta yi hatsari. To kaga wannan mugunta. Wani yana ciniki a kasuwa fa, wasu ka je suka yanko kan kada suka yi tsafi suka dora akan rumfarsa, tun daga nan bai ƙara zuwa kasuwa ba saboda yana ciniki. Wanda ya je yanko kan kada ya tsafi ya dora masa akan rumfa, ko musulmi ne, dan uwansa yana ciniki, ana ta layi a kantinsa, ana ta layi a kantinsa, shi ba a layi a kantinsa, shine yake so ya karya shi. Yanzu dan Allah me wannan? Ba hali ne mai kyau ba. Duk shi ya mai da mu baya fa. Ba ma son juna, ba ma tausayin juna, ba ma girmama juna. Ba mu da wani sarki da muke girma, ba mu da wani malami da muke girma, ba wani da shugaba muke da muke girmama. Sai ga yaro shekararsa 22 ya shiga yana zagin sarkin musulmi, ko yana zagin malamai. To in ba ka da mai daraja, duk kowa bai da daraja. Shi yasa duk muka koma baya. Akwai wanda suka mai da sana'a ma gurin zagin manya shine sana'a su, da su suke cin abinci. Shi sa aka ga mun koma baya, amma Allah ya mana alƙawari ba za mu koma ƙasa ba in muna da imani. To kaga ɗayan biyu ne, in ma dai ba mu da imanin shi yasa muka koma ƙasa, don Allah ba zai alƙawari ya saba ba. Wa antumul a'launa, amma da sharadi in kuntum mu'minin, sai fa kuna da imani. To yana daga cikin imani, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kada wannan hadisin ƙwaya ɗaya kadai ka auna musulmi da shi yanzu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ka zama musulmi mumini ba cikakke sai ka so ma dan uwanka irin abin da kake so wa kanka. To wa yake so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa? Sai an kaɗan. To shi yasa kun ga wannan aya ƙalubale ce. Alqur'ani ya tahaddasu haula mawdi'il ma'araka. To Qur'ani yayi bayani dalla dalla akan wannan yaƙi. Wa nazala alqur'anu yalqa ko yulqi daw'an ala jami'i marahil muhimma min hazihi al-ma'araka marhalatan marhalatan. Qur'ani ya sauka yana ƙarin haske game da matakai mahimmai a cikin wannan yaƙi ta mataki mataki. Wasarraha bil asbab allati addat ila hazihi al-khasarati al-fadiha. Sannan ya faɗi, ya bayyana dalilan da suka jawo aka samu asara mai tsanani.
Wa abdan nawahi الضعيفة التي لم تزل موجودة في طوائف أهل الإيمان بالنسبة إلى واجبهم. Sannan ya bayyana wasu ɓangarori masu rauni wanda bata gushe ba, samammiya ce har yanzu a cikin masu imani, shine karya doka. Abin da aka san musulmi bin doka da oda, ba san musulmi da karya doka ba. Asali an gina ka ne akan ɗa'a, sai dai an ce a saba Allah nan ne kadai ba za ka yi da'a ba. Amma musulmi an gina shi ne akan bin doka da oda. Yau su waye suka fi kowa karya doka? An gina shi akan kishin addini da kishin ƙasa. Kai kishin ƙasarka, kai kishin addininka. To yanzu ba ma kishin ƙasar tamu, duk mun lalata ta, mun zazzage ta, mun faffasa ta, mun lalata ta. Balle kuma addininmu da shi ba ma ya cikin budget kwata-kwata, ba a yin budget da shi, sai dai ka yi budget ɗinka a jihunka. Din da kaga masallaci wani ya ɗibi kuɗinsa ya yi, in kaga makarantar islamiyya wani ya yi. Amma duk biliyoyin da Allah ya baya a ƙasar nan ba inda aka ware aka ce wannan a taimaka addinin Allah, babu. Duk budget ɗin da ake yi sai dai akan wuta, ruwa, abinci, waye waye, amma ba na Allah. Kuma kuɗinsa ne, ƙasarsa ce, bayansa ne, amma addininsa baya samun kowace irin gudunmawa. Za ka ji an ce an yi bajet ɗin triliyon kaza, to ina na Allah? Nawa aka ware wa addinin Allah a cikin arzikin da shi ya bayar? Amma ba shi a cikin rabon, ba shi. Ko Ƙuraishawa a lokacin kafirai suka zo sukan ware su ce ga na Allah, ga su da suke zamanin jahiliya, haza lillahi wa haza li shuraka'ina, fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Wan an raba an ce ga na Allah, kamar yanzu budget aka yi budget aka ce ga triliyon 10 za a kashe a Najeriya, amma triliyon 2 ce ta Allah, triliyon 8 kuma a kashe wa 'yan ƙasa, wannan kuma a yada addinin Allah a kare shi. To in kuɗin ya ƙare, to wannan suka ƙare, sai a ɗan tsakuro a na Allah ɗin, sai a ƙara a wannan, ba za a tsakuri wannan a ƙara a na Allah ba. To waɗannan zamanin kafin zuwan musulunci suna wa Allah kaso, yanzu ina kasan Allah? Duka duba bajet da duk inda za a kashe kuɗin nan ka baki ɗaya, babu inda aka ce a gina masallaci ƙwaya ɗaya, ba inda aka ce a gina musulunci, ba inda aka ce wani hafizin ƙur'ani a bashi albashi na 5,000. Amma ɗauki karatu ya ma ba a ɗauka ba. Har yanzu ana ta yaƙi akan shin wanda ya haddace ƙur'ani wa grade nawa yake da shi a Najeriya? Babu. Grade nawa za a bashi? A ce grade 2, duk wanda ya haddace ƙur'ani ya samu grade 2. A wani misali ne ma, ai grade 2 aƙalla dai an taɓa ai. To ba grade 0 ma balle 2. Kai kana cewa yayi kaɗan. To wannan shine wato fa ma kana lillahi fa huwa. To kun ga ya ce to wannan marhalolin su ne suka jawo musulmi ci baya a ko'ina. Ba ma son juna, ba ma girman. Kuma dama gaba ɗaya gwamnati ana kafa ta ne don ta yi abu biyu: ta'azimullah wal ihsanu ila ibadillah, girmama Allah da kyautatawa bayan Allah. Don sai aka cire girmama Allah aka koma kyautata ba. To shi ma kyautata bayan Allah, yin asibiti, yin makaranta, yin hanyoyi, abinci, gidajen kwana, security, tsara lafiyar mutane, duk yana cikin kyautata bayan Allah. To shi kuma girmama Allah, a hana zaginsa, a yi doka da za ta a taɓa ƙur'aninsa. Yan Saudiya da kuka gani, akwai ma'aikata a Madina sunanta Mujamma a Malki Fahad Litiba'atil Qur'anil Karim. Budget ake a cikin gwamnati cewa za a buga Ƙur'ani adadin yawan musulmin duniya. Mu biliyan 2 ne, to za a buga Ƙur'ani biliyan 2, kowane musulmi ya samu kofin Ƙur'ani. Tunda aka buɗe wannan maɗaba'a ta Alƙur'ani aka daina da Ƙur'ani sai ga duk unguwa ƙwaya ɗaya ne. In za a yi sauka shi za a je a ɗauko, duk unguwar Ƙur'ani ƙwaya ɗaya ake da shi. In za a yi rantsuwa ma shi za a je a ɗauko. Amma yanzu kowa ma yana da Ƙur'ani kwafi, an sauƙaƙa abin, kowa ya samu kwafi. Duk wanda zai shiga Saudiya ya fito, an ka zo iya fa sai an baka Alƙur'ani izo 60 kyauta, bugu da takarda mai kyau. Sannan akwai gida da aka ware don kiswatul Ka'aba. Shi kawai an ware shi ne akan ɗinkawa Ka'aba riga.
Akwai ma'aikatar Zamzam wanda ake gyara ruwan Zamzam da zuba shi a buta da zuba shi abin nan, don kowane musulmi ya shiga ƙasar, sama da mutum miliyan 100 sukan shiga Saudiya a duk shekara don yin umara ko aikin haji. Kowa sai ya fito da jarkar Zamzam. Iya cikin ƙwaryar harami da iya haramin Maka da na Madina, wutar da aka ware musu kawai ta fi ta Najeriya ga baki ɗaya kaf. Shi yasa baka taɓa ji an yi ɗil ɗil ba duk tsawon shekarar nan da kai, baka taɓa jin wuta ta ko ta fat so ɗaya ba, babu. Awa 24 a cikin haske kake. Kuma ministry aka wa gurin, minista ake da shi, masallaci biyu minista aka yi musu. Kuma sarakunan ƙasa suka cire wa kansu laƙabin sarki, suka sa laƙabinsu suna Khadimul Haramain, mai sharan masallaci. Shine babban laƙabi a Saudiya, mai sharan masallaci shine sunan sarkin ƙasar. In ka je kaka ce kai ne mai sharan masallaci, sunan sarki ne. Yanzu wannan ai ko da wasa kai wannan, Allah ba zai ƙyale, sai ya baka wani abin alheri kai ma, sai ya baka nutsuwa, ya baka duniyan ma in ta kake so sai ya baka, in lahira kake so ba sai ya hada ma. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. In duniya kake so, Allah ya ce tawace, in lahira kake so tawace, in biyin kake so nawa ne, ka nema kawai da gare ni. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun ulaika kana sa'yuhum mashkura. Shi yasa ko kaka ka taimaka addinin Allah, Allah sai ya taimake ka. Ko da wasa kai sai Allah ya baka duniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasiƙu zuwa Rum, zuwa Farisa, zuwa Misra, zuwa ina ne, ya aika musu wasiƙa yana kiransu zuwa ga musulunci. Wani ana bashi wasiƙa sai iyaga ta. Wasiƙa Annabi fa ya yaga. Aka ga Annabi cewa ana bashi wasiƙa ka ya yaga, ya ce Allahumma zik mulkahu, Allah yadda ya yaga wasiƙa ta ka yaga mulkinsa. Ba yi shekaru mulkin ya tarwatse. Su Rum, Italy, da aka ba su wasiƙa sai suka nannaɗe ta, sai suka nemi akwati mai tsada suka saka a ciki suka rufe. Har yau suna nan a duniya, amma Farisa tuni ta watse saboda sun girmama wasiƙa Annabi, sai Allah ya ba su, duk da ba musulmi ba ne, amma Allah ya bar musu gwamnatinsu har yau tana nan a duniya saboda sun girmama wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ku suka yaƙa wasiƙa Annabi tuni babu labarinsu, sun watse, babu gwamnati, ba sarkin, ba komai. Yasa gwargwado yadda ka taimaka kai a addinin Allah hidima, komai kankantar ta, sai kaga tasirin wannan. To shine abin da yake faruwa. Shine malai ya ce kun ga Qur'ani yayi bayani akan ila wajibihim fi misli hazihi al-mawaqif al-hasima. Yace a irin wannan gurare waɗanda ake yanke abu kai tsaye. Wa bin nisbati ila al-ahdaf an-nabila as-samiya allati unshi'at lil husuli alaiha hazihi al-umma. Yace da kuma dangane ga hadafofi, manufofi maɗaukaka, shine nabila, maɗaukaki abu shine nabil. In an sa maka nabil ana nufin maɗaukaki, nabila maɗaukakiya kenan. An ce nabula ya samu gwarzantaka da ƙwarewa. Hassamiya maɗaukakiya, sama yasmu samiya ta sama, allati unshi'at wanda aka kirkire ta, lil husuli alaiha don a same ta wannan al'umma din. Walakin tamtazu min an gairiha bi kauniha khairu ummatin ukhrijat lin nas. Yace duk da haka dai al'umma Annabi ta fi kowace al'umma daraja, so da Allah ya mata wani tagomashi da bai kowace al'umma ba. Shine in kai laifi ɗaya ɗaya ake rubuta, in kai lada 10 ake rubuta. Kaga kai zaka wa kanka kenan tsiya. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ba wai asharu kaɗai ba, asharu amsalha. Idan katuwa ce sai ai katin katin guda 10 daidai da ita, in karama ce sai ai ƙanana guda 10 daidai da ita. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. In kai mummuna ɗaya a baka alhaki ɗaya, in kai kyakkyawa ɗaya a baka 10. To kai ya za ka yi sakaci a ce ɗaya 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 ɗanka tarin jayi goma goman ka, in ba kai ka cuci kanka ba, miƙa ta can. Kama ta haddasa alqur'anu an mawqifil munafiqin. Sannan Qur'ani ya faɗi matakan da munafikai suka yi na rashin mutunci.
Sai da aka fito yaƙi da su suka janye, su 300 a cikin mutum 1000, ashe 300 ba sa tare da Annabi. Kakkai mamaki ka ga na kusa da kai ya cuce ka. Ku duba abin da munafukai suka wa Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai da mu baki ɗaya. An fita yaƙi da ku, ku ce wai ku gaskiya koma gida za ku yi. Wanda sun yi haka ne don su karya zuciyar muminai. In haka ne tun farko ma ka ku fito mana. A san 700 aka fito, sai da aka fito da su sai suka ce wai su waye shawarar su sun ba da shawara an ki ɗauka, don haka za su koma gida. Sai ku ga mutum ya juya kawai, suna tafiya ana raguwa ana raguwa. Gashi an hango kafirai 3,000, kuma ga da 1,000 da ake ganin ta yi kaɗan, kuma 300 sun janye. Shi munafiki kullum ya fi son ya kaskanta ka a lokacin da ka nemi agajinsa. Shi yasa in kana son ka huta, kakka dogara ga kowa sai Allah. Amma akwai wanda zaka jingina gare shi, sai an zo wani guri da kake jin ba kowa sai shi, kawai ya ce shi bai ma san ka ba. Ni ka san na ma taɓa ganin ka, ce kai din ice ban san ka ba. Shi ake kira butulci. Allah ka raba mu da butulci, ko a yi mana komi Allah ka tsare mu, ba shi da daɗi. Fafadahahum, sai Allah ya kunyata su. Wa abda ma kana fi batinihim min al'adawati lillahi wa rasuli, kuma ya bayyana da abin da ke cikin zukatansu na ƙiyayya ga Allah da manzansa. Ma izalati shubahati wal waswas, tare da gushar da shubuhohi da waswasi, allati kana takhtaliju fi qulubi du'afa'il muslimin, wacce take motsi a cikin zukatan raunanan musulmi. Wallati kana yusiruha haula'il munafiqun, wanda munafikai suke motsota, wa ikhwanuhum al-yahud, da ƴan uwansu Yahudawa, ashabat dassi wal mu'amara, wanda su kullun shine maƙarƙashiya da kuma kutungwila, shine das das maƙarƙashiya, mu'amara kuma kutungwila. Kana zaune da mutum amma yana shirya maka gadar zare, yana ƙoƙarin afkar da kai cikin musifa, ko yana jira musifa ta faɗa maka ya dariya, to shi ake kira yana maka kutungwila, yana maka zagon ƙasa, ko yana maka maƙarƙashiya. Ma'ana yana bi ta ƙarƙashi yana yaƙakka, a fili yana maka dariya, amma a zuciyarsa kuma yana son musifa ta faɗa ma. Wa qad ashara ila al-hikami wal ghayat al-mahmuda allati tadammakhat anha hadhihi al-ma'araka. Sannan Allah ya yi nuni zuwa ga hikimomi da gayoyi, wato ƙoli-ƙolin abin yabo, wanda ita wannan ma'araka tamaddakhat, wadda ta tsatso shi, ta tsatsufo shi, wato ya tsatsafo kenan daga ciki. Nazala haula mawdu'il ma'araka, wanda ta sauka ne akan mawdu'in wannan yaƙi, 60 aya min surati Ali Imran. Sai da Allah ya saukar da aya 60 a cikin ayoyi, surori abin ayoyi 60 a cikin ayoyi 200 na surati Ali Imran. To aya 60 akan wannan yaƙin na Uhud take magana. Aya 60 daga cikin ayoyi 200 suratu Ali Imran. Tabtadi'u bi zikri awwali marhalatin min marahilil ma'araka. Da farko dai ta fara bayani akan ma matakin farko, shine wa izgadauta min ahalika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Wannan ya faru ran Asabar, kamar da muka faɗa, 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da asuba, yana aje sahabbai, wasu su hau sama, wasu zauna a gefe, yana shishirya su a filin daga. Shine wa izgadauta, lokacin da ka buga sammako, min ahalika, daga cikin gidanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana zazzaunar da mu'minai, kana shishirya mu'minai a guraren da za su yi yaki. Wa tatruku fi nihayatiha ta'aliqan jami'an. Sana ƙarshen ayoyin guda 60 din, wato ta bar mana ta'aliki jami'an lin ala nata'ij hadhihi ma'araka wa hikmatiha, wato tana mana bayani akan sakamakon wannan yaƙi da hikimomi. Qala ta'ala: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Wato wata sunna ce ta Allah, ba zai bakka baya jarabtarka ba. Su ko mutane sun ɗauka in ka zauna lafiya, baka ciwon kai, baka zazzaɓi, baka mura, baka mashashara, baka asara, ce alhamdulillah, Allah yana so na. To kuma in Allah yana son ka, ba zai bakka babu jaraba ba. Sai ka ɗan tashi wata ranka ya ɓaci, ko ka ɗan yi targaɗe, ko ka ɗan bige, ko ka ɗan fito ka kasa kaya ba kai ciniki ba yau, ko matarka ta ƙi yin girki da wuri, ko ma ta ƙi gaba ɗaya. Haka kai ka kawo abinci kuma a ƙi girka ma, Ka fita da yunwa ranka a ɓace, kai ka tada rigima a ce Allah baka haƙuri, ka rasa yadda zaka sa kanka. Ko wasu 'yan kuɗinka su makale, ko ka zira kati ATM ɗinka ya makale kuma ya janye ya shige ciki, ko baka ɗauki kuɗin ba, kuma ka je a ce sai ka cike fom zai fito, duka jiran ka da ya ɓaci. To 'yar waɗannan abubuwan da muke ji ɗin nan duk hikima ce ta Allah, kai ya bakka haka ne. Duniya ba ta da daɗi gaba ɗayanta, daɗinta imani. Shi yasa annabi ke waju ila qurrata aini fi sala. Annabi ya ce ni daɗi na in na tada sallah, daɗin duniya sallah. Hubbiba ilayya duniya kuma ɗibu wan nisa. Yace ina tare da iyalina ina ɗan jin daɗi, ina jin kwanciyar hankali, sannan kuma ina jin ƙanshin turare in kan ɗan ji daɗi. To su kaɗai ne. Sai kuma sallah, ina tada sallah sai in ji daɗi a raina. Zuwa shi ba abin da yake ji irin a tada sallah. Allah Allah yake ai maza a gama, an makara ba a shigo ba, kuma an makara ba a gama ba, kuma an gama ba a daɗe ba, fit ya fice masallaci. Ko irin azka ɗin nan subhanallah subhanallah subhanallah, wani gani yake yayi a hanya. To ina za ka? Ba aina ta zahabu. To yadda ake shigowa masallaci a gurguje, da an gama sallah a fita a gurguje. Ya ka ce wani gurin musifa ne. Wannan shine khairul majalis masjid, inda yafi ko ina daraja ka zauna a masallaci. In za ka shigo me kake cewa? Bismillah wassalatu wassalamu ala Allahumma fita abwaaba rahmatika. Saboda a masallaci ake samun rahama. Amma za ka fita Allahumma fita abwaaba fadlika. Kantin ka za ka ko rumfarka ko kasuwarka, to nan kuɗi kake nema. In ka fita daga masallaci ka ce Allah ka ban kuɗi, ka ban falala. In ka shigo ka ce nan kuma kai min gafara. Amma wajen neman gafaran shine ba a san daɗewa. Ta ce yau an daɗe ba a gama karatu, an daɗe ba a gama sallah ba, an daɗe ba a tada sallah ba. Ara maza maza a gama mu koma majalisa mu ci gaba da hira. Shi ne mala yake cewa Allah ya ce ma kana Allah, ba ɗabi'a ba ce ta Allah, liya zaral mu'minina, ya bar muminai alama antum, bai ce alama kanu, sai ce alama antum, saboda sahabbai ake magana su alai, hatta ya mizal khabith, sai ya tantance me ake kiransa khabisa wa tayyib. Bahaushe yana cewa bara gurbi, sai an tantance bara gurbi. Ka san akwai kwan da ya lalace, shi ake kira bara gurbi. Ta yaya ake gane bara gurbi? Waye kiwon kaza a nan irin ta da? Da yake yanzu kaza yanzu ba irin ta da bace. Ita kaza yanzu ma ba ma zakaran take yin kwai.
Ai shi bara gurbin dama bashi
Shi bara gurbi ya yake?
Za a bar shi kawai shine bara.
Nauyi yake yi? A'a, wai ya aka yi a hannu ka san wannan kwan bara gurbi ne?
Eh?
Ai wari sai an fasa kai kuma.
Baki ma sai an fasa.
Kaɗa shi ake ko?
Kaɗawa ake yi.
Eh, in an kaɗa shi za a ji yayi ruwa.
Suna ɗaga su a kalle shi a rana.
Wasu kuma su ɗaga su kalle shi a rana, wasu su kwankwasa shi. Amma bai fashe ba, ba zai ware ba, ko sai ya fashe yake ware. Yana yin warin kafin ya fashe. Ka yi kiwon kaza? Haka ne? Ina masu kiwon kaza? Ana gane shi yana wari? To ta yaya zai wari yana ciki kwai ya abin nan ya rufe shi? Ko kaza ce iri-iri? Saboda haka wannan shine ya ce hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, sai ya tantance gurɓatacce daga mai daɗi. Wa ma kana Allah kuma liyudli'akum alal ghaib. Kaji wata hikima ta Allah kuma Allah ya ce ba zan nuna muku me zai faru a gaba ba. Yanzu da mun san gaba wani abin ba za ka tafiya ba. Kaga za a yi hatsari, wa zai tafi? Kaga za a yi asara, wa zai fita kasuwa? Kaga cewa a yau ashe ka fita ba za ka yi ciniki ba, ka kwance ka maka ce na duba na ga yau ba ciniki. To Allah ya ce hikima ce na ɓoye muku me zai faru yau, na ɓoye muku me zai faru gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. In Allah ya kira ka zuwa ga mutuwa, baka san za ka yi mutuwar ba, sai ka tafi sai a ce Allah sarki yanzu nan ya mutu. Da kwamitin ya sani ba zai fita ba. Al'amarin Allah akwai hikima. Ashe ɓoye mana gaibin nan ma hikima ce. Ta kai ta rayuwarka, ina za ka ce za ni unguwa, ba za ka ce za ni mutuwa ba, amma watakila a tafiyar akwai mutuwa. Ina za ka za ni guri kaza, to Allah ya kiyaye hanya a yau.
Sai tafiya ta ƙiwa, ko abin hawan ya mutu, ko kai ka mutu, ko wani abu ya faru a kasa tafiyar, sai a dawo. Wannan shine hikima ta Allah, ya ce wa ma kana Allahu li yudli'akum alal ghaib. Allah ba zai nuna muku gaibin abin da zai faru gaba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zabar wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa, su ne dama suke cin jaraba. Fa aminu billahi wa rusuli, ku dai ku imani da Allah kawai, ku imani da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Allah can kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, to faladan ku bai da iyaka. Wanda ya diye imani ya ji tsoron Allah, ya yi imani ya bi dokar Allah, to ba shi da bacin rai, ba shi da damuwa. Wannan yaƙi dai malam bai bashi haka ba, sai mu kwana a nan. Shine alhikamu wal ghayatul mahmuda fi hazihi ghazwa, wato hikimomi da kuma gayoyi masu abin yabo da ya faru a wajen wannan yaƙi, da Ibn Qayyim ya yi dogon bayani a cikin Zadul Ma'ad, malam ya ɗebo haka. Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari shi ma ya kawo bayani wanda za mu tattara a darasi na gaba insha Allah mu ji me ya faru. Allah ya ba mu imani da tabbatuwa akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.